Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jikata, ina so ki zauna da mijinki lafiya. Kar ki duba abin da ya faru, ki ɗauki hakan a matsayin jarrabawa. Sannan kuma zancen su Baffa Jibo, in kika yi ‘'yan kwana 2 za mu ji da ke da sannan za mu maka su a kotu domin su girbi abin da suka shuka. Allah Ubangiji ya muku albarka. Za ki iya tafiya. Gaba ɗaya kuka suke yi, Ammi ce ta kama su suka fito. Ba jimawa aka zo ɗaukar amare. Zara aka fara kaiwa tamfatsetsen gidanta, sannan aka kai Amatullah ita ma aljannan duniyar gidanta. Daga jin sunan ma ba sai an tsaya faɗa muku ba, kuma kun san gidajen ƙarshe ne, ku kimanta. Amare sai dai mu ce Allah ya ba ku zaman lafiya. Gari ya yi tsit, kowane ango an masa rakiya, ya yi kuma duk abin da addini ya tanadar. Tuni Nabil ya fara kashe arna, sai dai kuma duk yadda Zara ta ɗauki harkar ya fa wuce tunaninta. Ihu ta dinga yi da neman ɗauki a wannan rana, har zagina sai da Zara ta yi. A ɓangaren Amatullah kuwa, Lamir kamar zai sanya ta ciki yake, wani irin kulawa yake ba ta. Amatullah ta so ta turje, amma jin yadda gogon nata yake binta ya sa ta lafe a jikin shi. Dan Lamir ɗin ma ba sauƙi. Washegari, Momi wani irin fizge-fizge take yi, gaba ɗaya likitoci sun rasa gane kanta. Sun yi mata allurar barci amma ina, duk bai yi wani amfani ba. Ƙarfe 8 daidai Momi ta ce ga garinsu nan, rai ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan, ka yi mai kyau ma ya ka ƙare, bare kuma ka aikata mara kyau. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Likita ne ya kira Abba ya sanar masa. Abba ya ji mutuwarta, addu'a ya mata, sannan ya kira danginta ya sanar da su, ya sanar wa Ammi ma. Ammi shigewa jikinsa sai ta fashe da wani matsanancin kuka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ji ƙanki Bilkisu, Allah ya yafe miki kurakuranki. Allah ya sa can ya fi miki nan. Da amin Abba yake amsa mata yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Dangin Momi tuni suka zo aka ba su gawarta suka nufi gida da ita cike da alhini. Ba su da wani nisa da gidan Abba, hakan ya sa su Ammi suka tafi. A lokacin Abba kuma ya hana a sanarwa su Zara. Su Rauda ji suka yi kamar za su yi hauka, musamman Rauda gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Kowa ka gani a gidan nan idanunsa jajir. Ba jimawa aka mata wanka aka sallace ta, sai dai kuma ba laifi ta samu mutane da dama. Allahu Akbar, duniya ba matabbata ba. Sai ranar 3 su Zara suka zo, sun ci kuka a lokacin da mazajensu suka sanar da su. Duk da ba su yi zama ɗaya da ita ba, amma sabo aka ce turken wawa. A ranar duk su Ammi suka watse sai danginta. Sai dangin Momi na nesa. Kwanansu 5 a Saudiyya duk musulman duniya aka fara azumi. Ba laifi ta samu tana yi. Wani irin kulawa yake ba ta na musamman, duk da baya wuni a gida amma yana kula da ita yadda ya kamata. Cikinta nan ya yi tul da shi gwanin sha'awa. Azumi na ta gangarawa, a kwana a tashi ba wuya a gurin Allah. A yau in an kai azumi 23. Tsaye take a kicin tana haɗa musu kayan shan ruwa cikin sauri-sauri saboda ganin lokaci, ƙarfe 5:17. Tuni gida ya ɗauki ƙamshi, lemo ne kawai bata haɗa ba, cikin sauri ta haɗa musu lemon kwakwa da na kankana ta jera su reras ta gyara ko'ina ta nufi ɗakinta. Toilet ta shiga ta yi wanka sannan ta fito ta tsane jikinta. Lotion ta shafa ta murza powder. Wani jahilin riga ta ɗauko wanda da kaɗan ya wuce gwiwa. Samanta mai raga-raga ya matse ta. Rigar ta yi mata kyau sosai, ga wani stone da ya sha sai walwali take. Duk da ba ta yi kwalliya ba, gashinta ta tufke sannan ta sanya flat ɗin takalmi ta fito. A daidai lokacin ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. A kuma wannan lokacin aka ƙwalla kiran sallah. Tsayawa ya ƙura mata idanu ko ƙiftawa ba ya yi, ita ma tsayen ta yi. Ta zuba masa nata idanun.
Sanye yake da jallabiya milk da hularsa, tashi ka fiye naci. Hannunsa riƙe da Alƙur'ani da sallaya, cike da so, ƙauna, shauƙi sosai. Kallon juna suka fara, a hankali ta fara takawa zuwa gare shi kafin ta iso. Ware mata hannu ya tana zuwa ta faɗa jikinsa suka rungume juna kamar za su cinye juna. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu da dawowa Abban. An yi mana addu'a da yawa ko?" Cikin wata kasala da ta saukar masa ya ce, "Baby ne ai babu ranar da za ta zo har ta tafi ba tare da na miki addu'a ba. Allah ya saukar min ke lafiya." Amin ya rabbil izzati my Abban. Ta sake masa sumbata a baki sannan suka shigo falon, a ƙasa suka zauna don dama a nan suke shan ruwa. Da dabino suka fara sannan suka taɓa abu mai ruwa-ruwa. Su dangin fruit, kana suka nufi ɗaki. Alwala suka yi, ya sauri ya fita domin har an shiga, ita kuma a nan ta shimfiɗa darduma ta yi sallah. Ko da ta idar karatu ta zauna tare sai da suka yi isha'i da asham sannan ta fito. Ta zauna zaman jiransa, bata jima da zama ba ya shigo, suka ci abinci a wajen kuma aka lula duniyar masoya. Tana kwance a jikin shi wani irin hawaye ya ji masu matuƙar zafi da ƙuna sun biyo kan kyakkyawar fuskarsa. Da sauri ya goge yana girgiza kai yana faɗin, "Ya Allah, ya Allah, ka dube mu da idanun rahama. Na san kowane bawa ba zai taɓa tsallake ƙaddararsa ba. Allah ka ba wa bayinka haƙurin rashin wani farin ciki na rayuwarsu. Allah ka ba su dangana." Da sauri Nabiha ta ɗago cike da mamaki ta ce, "Abban, lafiya? Me ya faru haka?" Murmushi ya cikin kawar da zancen ya ce, "Yauwa baby na, na ce ba, a ce muna cikin jin daɗin soyayyarmu kawai sai mutuwa ta zo ta ɗauki ɗayanmu." Murmushi Nabiha ta yi sannan ta ce, "Amma ina fatan ni na riga ka mutuwa kafin kai, don ba zan iya jurar ganin mutuwarka ba." Murmushi wanda ya ƙara masa kyau ya ce, "A'a, wallahi ni zan riga ki mutuwa domin na san mutuwata ba zai saka ki damuwa kamar yadda mutuwarki za ta saka ni ba. Don Allah Abban ka bar zancen mutuwar nan, ya isa haka. Wallahi har ka sa gabana sai faɗuwa yake." Nabiha ta faɗa cike da shagwaɓa. Dariya ya wanda sai da dimple ɗinsa ya lotsa. Ya ce, "Baby, ai ko ba mu yi zancenta ba dole za ta zo ta riske mu. Ni dai roƙona shi ne ki kular mana da bebinmu da kyau." Kuka ta sanya masa da iya gaskiyarta ta tashi ta nufi ɗakinsu, gaba ɗaya gabanta sai faɗuwa yake. Binta ya yi ya same ta ta kwanta tana rizgar kuka, a hankali ya ɗaga ta cikin tausasawa ya ce, "Yi haƙuri baby na. Ba zan sake ba, tuba nake." Za ta yi magana ya haɗe bakinsu guri guda suka lula duniyar ma'aurata. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cike da soyayya da kulawa. Bayan wuni a gidan yana can masallaci. Ya so ya shiga itikafi sai dai ba zai iya barinta a gida ta kwana ita kaɗai ba. Yana sallar tarawih zai dawo. Ɗaukar ta yake su tafi ya kai ta masallacin mata, in suka yi sallah sai su dawo. A haka har aka kammala azumi. Cike da begen azumi. Masu kuka na yi, masu jimami suna yi, shi kenan ya tafi sai kuma wata shekara in muna da rai da nisan kwana. Washegari aka yi sallah, babu wani aiki da ta yi, shi da kansa ranar jajibere ya musu aikin kaji. Ita dai aikinta kawai ta yi masa hira. Labari kala-kala. Ranar sallah suka shirya cikin shigar kamala irin na Larabawa suka fita zaga gari. Kwana 5 suka ƙara suka dawo gida Najeriya. A hankali suke takawa a matattakalar jirgin tamkar wasu Zahra da wata, haka suke walwali. ‘Yan jaridu cike a wajen, kyamara ƙyar a kansu amma ko ta kansu bai bi ba. Ya kama hannunta suka nufi inda motarsu take. Suna zuwa ya sanya ta suka tafi yana jan tsaki a zuciyarsa yana faɗin, shi kenan mutum shi dai ba shi da zarrar komai ɗinsa sai an yaɗa wa duniya, ba shi da sirri, ni ba zan iya ba. Ina kammalawa ba wani abu da zan ƙara karɓa na wani siyasa. Siyasar gidana ma ya ishe ni. Allah ya zaɓar da abin da ya fi alheri Abban. Kallon ta ya yi da mamaki don bai san maganar a fili ya yi ba, murmushi ta sakar masa. Shi ma ya maido mata tare da lakutar hancinta a daidai lokacin da suka iso gidansu na Abuja. Hon driver ya yi aka wangale masa mota. Aka wangale masa. Mamaki ya ganin motoci a harabar gidan, ga wasu balon-balon masu haske da aka ƙawata gidan da su. A tare suka shiga, da mamaki suka ga cikin gidan dilim. Babu alamar haske. Hannunsa ya sanya ya ciro wayarsa.
Zai kunna haske ya ga wani irin haske ya baibaye ko'ina. Da sauri Nabiha uwar tsoro ta riƙe shi tana zazzare idanu. Cike da farin ciki su Sweetie suka fara tafi suna faɗin, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Minister Taofiq and Nabiha." Wani irin daɗi mara misaltuwa ne suka ji ya baibaye su. Rungume Taofiq ta yi cike da farin ciki. Nan suka shiga cikin falon Sweetie. Suka shiga falon Sweetie, Papa, Anty Sa'afu da Samha, Nazmar, Ka'ab, Jawad. Suka musu barka da zuwa, sannan suka musu zuwa wajen wani tafkeken kek wanda aka ƙawata shi da hotonsu. A tare suka yanka, kowa ya ba wa ɗan uwansa a baki, sannan suka babba wa su Sweetie. Baba ne ya ce su je su yi wanka su zo su ci abinci, ba musu kuwa suka tafi. Dama Nabiha kam yunwa take ji. Wanka suka yi, kusan a tare suka fito cikin shigar kaya masu kyau, sun yi kyau har sun gaji. Dining suka nufa, Sweetie ce da kanta ta saka wa kowa, suna ci suna hira. Bayan sun kammala ne aka dawo cikin falo. Ana ta zuba hirar yaushe gamo. Taofiq in ya kalle su sai ya saki murmushi, wani lokacin kuma ya faki idanu ya goge ƙwalla. Sai dai kuma bai sani ba duk wani abun da yake suna hankalce da shi. Jikin Nabiha ne ya ƙara yin sanyi, ganin kuma ya ware ne ya sa suka ci gaba da hirarsu gwanin sha'awa. Sallah ne ya tada su, mazan gaba ɗaya suka tafi masallaci. Matan kuma suka shige ɗaki. Washegari da wuri su Sweetie suka shirya suka tafi bayan su Nabiha sun cika su da tsaraba, kowa da nasa, har da na ya Sayyid da baya ƙasar, duk da ya taya su murna. Ba yadda Anty Sa'a ba ta yi ba akan ya dawo, amma ya ƙi. Ya ce sai nan da shekara ɗaya. Babu yadda ta iya, dole ta bar shi. Zaune suke a falo gaba ɗaya sai suka ji suna kewar ‘yan uwa. Rungume ta yi yana sauke ajiyar zuciya. Cikin zolaya ya ce, "Baby, ko mu shirya mu bi su ne mu ma?" Dariya ta yi ta ce, "A'a Abuwan, kawai dai ina kewar su ne." Bakinsu ya haɗe guri ɗaya ya fara mata wani iri. Satinsu 2 da dawowa, sai da ya yi sati kafin ya fara fita. A kullum sai ya gurje ta son ranshi, tana ba shi haɗin kai yadda ya kamata. Ba ta taɓa Musa masa a duk lokacin da ya zo mata da buƙatarsa. Ba ma ta taɓa ƙosawa, cikinta sam bai hana ta jin duk da yadda ya fito. Ga tsini, sai dai kuma tana cikin damuwa ganin yadda Abuwan ɗinta ya sauya kwana biyu. Ta rasa gane kanshi, ta kuma rasa wa za ta faɗawa. Don ba ta jin za ta iya sanarwa wani sirrinsu. Ta dai zuba wa sarautar Allah idanu tana kai kukanta gare shi. Zaune take a falo ta ci kwalliya sai baza ƙamshi take yi tana jiran shigowar rabin ranta. A hankali ya shigo falon bakin shi ɗauke da sallama, sai dai in ba a kusansa kake ba ba za ka san ya yi magana ba. Da ƙyar ta tashi ta nufo shi domin ta tarbe shi kamar yadda suka saba. Za ta rungume shi, shi kuma ya ɗaga ta sama yana juyi da ita kamar 'yar tsina. Suna ɓaɓɓaka dariya tare da musayar kalamai. Da ƙyar take tafiya saboda ƙafafunta da suka yi matuƙar nauyi. Sun yi sintim-sintim a kwanakin nan. Ta zo daidai da shi za ta faɗa jikin shi, ya riƙe ta tare da maida ta gefe. Ya wucewarsa fuskar nan tashi ba walwala. Ta koma ta Taofiq na baya sak, da kallo ta bi shi cike da mamaki. Wasu hawaye masu zafi suka sauko mishi. Yana shiga bedroom ɗinsa ya ji wasu hawaye masu matuƙar zafi da ƙuna sun fara sintiri a kan kyakkyawar fuskarsa. Dafe kanshi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Ki yi haƙuri baby na, hakan shi ne mafita a gare ni da ku baki ɗaya. A hankali ta turo ƙofar bakinta ɗauke da sallama, idanun nan nata ya matuƙar ja ya kumbura. Kana kallon ta ka san ta ci kuka ba kaɗan ba. Tana zuwa ta sanya gwiwowinta a ƙasa cikin kuka ta ce, "Abuwan, don Allah in har na maka wani abu ne wanda ba ka jin daɗinsa, don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min, na tuba, ba zan iya rayuwa kana fushi da ni ba, wallahi ba zan jura ba. Abuwan, na tuba." Ta ƙarasa maganar tana fashewa da wani irin kuka na ban tausayi. Tunda ta fara magana ya ji gaba ɗaya kansa ya masa wani irin mugun sarawa. Ji ya yi kamar ya jawo ta ya sanya ta a jikin shi ya rarrashe ta.
Amma ina lokacin hakan ya ƙure masa, sam ba zai iya ba. Ji yake duk wani sauti na kukanta kamar ana buga masa guduma a tsakar ka. Jarumta ya aro ya haɗe fuskar nan kamar hadari ya ce, ke za ki tashi ki ɓace min da gani ne ko sai na saɓa miki kamanni? Wallahi Nabiha kika sake zuwa inda nake sai na baki mamaki. Tashi ban waje ko na buge ki wallahi. Ya ƙarasa magana yana jin kansa kamar zai tsage. Cike da mamaki, tsoro da kuma fargaba ta ɗago tana kallon shi. A zuciyarta tana faɗin, anya ko wannan abuwan ɗina ne? Cikin kuka ta miƙe da ƙyar ta zuba masa ido, ganin kallon da take masa ne ya sa ya yi saurin rufe idanun shi. Yana jin wani irin bugun zuciya. A hankali ta fice tana jin wani irin jiri-jiri na ɗibar ta. Gaba ɗaya ji take duniyar gaba ɗaya ta yi mata zafi. Ji ta yi ta ma gaji da rayuwar duniyar, ina ma za ta faɗi ta mutu a yanzun. Don ba za ta iya rayuwa a haka tare da shi ba. Ɗakinta ta tafi da ƙyar, a ƙasa ta zauna tana sakin wani marayan kuka. Ta jima a haka, ga shi sam ba ta so ta sanar wa kowa sirrin gidanta. Ba ta jin za ta iya sanar wa kowa, sai dai in ma kashe ta zai yi ya kashe ta. Amma sam ba za ta buɗe baki ta sanar wa kowa ba. Wayarta ne ya fara kuwwa, a hankali ta sa hannu ta ɗauka. Ganin Sweetie ne ya sa ta ji wasu hawaye ya zubo mata. Ɗagawa ta yi tana ƙoƙarin danne damuwarta. Gaisawa suka yi. Kana ta ƙara da cewa, Nabiha lafiya ko kwana biyu ina kiran son amma baya ɗaga mun. Ko ya ɗauka ma baya wata magana, sai dai ya ce ya gaji, da safe zai kira ni. Daga haka ba zai kira ba sai na kira shi. Gaba ɗaya ya sauya fa sosai. Anya kuwa lafiya? Wani kuka ta ji ya tokare ta, da sauri ta sa hannu ta rufe bakinta, da ƙyar ta samu ta maida kukan ta ce, lafiya ƙalau sweetie. Kawai kwana biyun nan aiki ne suka masa yawa. Kullum sai ya fita, yanzun haka ma fa har ya yi bacci. Babu wata matsala. Ajiyar zuciya sweetie ta sauke wanda har Nabiha sai da ta jiyo. Cike da hamdala ta ce, to shi kenan, Allah ya muku albarka. Allah ya sauke ki lafiya, in ya tashi ki ce ina gaida shi. Amin ya rabbi sweetie, mun gode Tom. Zan faɗa masa, sai da safe. Haka suka yi sallama, tagumi ta yi, wani kukan ya sake zuwar mata sabo fil, sai da ta gaji don kanta ta miƙe ta ɗauro alwala. Duk da nauyin da cikinta yake, haka ta yi sallah tana kai wa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.